Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallo da sauraron tashar New Africa TV Hausa, barkanmu da wannan safiya ta ranar Lahadi. Barkanmu da sake shigowa cikin wannan zaure na hantsi leƙa gidan kowa wanda aka saba kawo muku shi a kowane safiyar ranar mako. Wanda za mu tattauna akan ɓangaren babu maraya sai rago, wanda ni Khadija Mustapha Hussein zan gabatar tare da abokin aikina
Abdulaziz Rabiu Jikan Liman. Ku kasance da mu a cikin wannan shiri domin jin irin abin da shirin ya kunso muku da shi domin amfanarwa da kuma karuwa.
Ka dai taho da babban kullun ka kai ma ko duk masu kallo sun shiryo naka sun zazzauna gaban akwatin talabijin ɗinsu domin jin wannan ƙayataccen shiri me ya zo musu da shi.
Ai shakka babu Malama Khadija, na san in dai kina nan to tabbas za su zauna domin jin abin da kika zo da shi kamar yadda kika saba.
Ai kai sunanka suka ji ma sai kaga sirran kayo.
To kasance tare da mu da kuma babban bakon namu, za mu je mu karɓi wato ainihin mabuɗin kunne, kana mu dawo mu ɗora akan inda muka tsaya. Kada ku nisa daga akwatunan talabijin ɗinku.
Masu kallon mu, ku shakata da wannan.
Kayan yara gumi na nake ci.
Kayan yara gumi na nake ci.
Kaji kalan gona ya canza faɗi yake sha ta gumi na yake ci.
Kayan yara gumi na nake ci.
In dai na ɗauki ya ganga ta kana na ɗauki ɗan amshi na kai kamar roƙa na zan ya sha mammalo gumi na yake ci.
Kayan yara gumi na nake ci.
Masu zuwa ofis koye ofis, masu zuwa gona koye gona, lebura kan hanya koye aiki, a yau kowane gumi na yake ci.
Kayan yara gumi na nake ci.
Idan dai ka ga mutum bisa mota, kana ga sutura kyakkyawa yana yin yanga yana yin toroko, na tabbata gumi na yake ci.
Kayan yara gumi na nake ci.
Sai an sha wuya kan sha daɗi, kayan yara gumi na nake ci.
Kayan yara gumi na nake ci.
Sai an sha wuya akan sha daɗi, kayan yara gumi na nake ci.
Kayan yara gumi na nake ci.
Gama da zamani na ƙauyenmu, a ƙarni ke yawo na, yanzan hanna hau doki, na hau keke ina bisa babur. Yanzu gani akan motoci, na tabbata gumi na nake ci.
Kayan yara gumi na nake ci.
Kuma kowa ya miƙe dangi, ku tattali ku nemi na kan ku gama kowane gumi ne yake ci.
Kayan yara gumi na nake ci.
Shata Alhaji ɗan Katsinawa, yau ya zo Legas ya zauna, amma hakkin shi ya zo nema, kayan yara gumi na nake ce.
Kayan yara gumi na nake ci.
A nema da gumi.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa. An koma gaishe da Alhaji Dr. Mamman Shata Katsina da wannan mabuɗin kunne nasa. Malama Khadija, da fatan kunne ya buɗu.
A'a, mun ji kuwa kunne ya buɗu, kuma ka kamar yi mana wannan hannunka mai sanda ne akan shirin da muka rankayo wa masu kallon mu da shi sosai kuwa.
Kwarai kuwa, wato wata shimfiɗa ce. To kai tsaye a wannan rana za mu tattauna ne da Comrade Ahmad Bashir Modibo daga jihar Adamawan tarayyar Najeriya.
Inda ya to muku da babban guzuri masu kallon mu a cikin wannan zaure na matasa.
To masha Allah, Comrade, a gaisa da masu kallo, barka da shigowa cikin wannan shiri mai albarka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Masha Allah. A kai tsaye kaji abin da shirin namu zai tattauna kamar yadda Malama Khadija ta riga ta gabatar. Za mu tattauna ne akan abin da ya shafi 'yan uwa matasa da taken babu maraya To masha Allah, kaji yadda abin yake.
sai rago.
Gaskiya.
Malam Ahmad, idan muka ce wato ainihin babu maraya sai rago a harka ta matasa, a matsayinka na matashi kuma mai kishin ganin cewa matasa sun hau hanya madaidaiciya ba tare da samun matsaloli cikin rayuwarsu ba, duba da cewa su ne ƙashin bayan al'umma ko kuma jigo a tafiyar rayuwa. A halin da muke ciki ne yanzu, idan kika kalla Malama Khadija, yanayin tafiyar rayuwar ta zama wato wata kamar tafiyar hawainiya ko kuma akwai tangarɗa a ciki.
A cikin ta kan ma ɓangaren rayuwar matasa sun kwakwanta.
Kasancewar matasan sun fara samun matsaloli. To kai tsaye za mu so mu ji, idan aka ce dogaro da kai, Aka ce kamar misali Malama Khadija ta dogara da kanta.
Ko kuma aka ce Malam Abdulaziz ya mana shimfiɗa shi idan ya ce ma menene dogaro da kai ɗin a taƙaice.
Tamam, to kaji yadda abin yake.
To alhamdulillah, mun gode wa Allah. To ni yadda nake gani, idan aka ce dogaro da kai, ba wai ana nufin ka zamto independence na kanka, ya zamto ba kana ba ka ƙarƙashin iyayenka, kana yin duk abin da ka ga dama. Idan ka ce dogaro da kai, mutum zai iya ɗauka yanzu misali kamar yadda nake Sudan, sai na dogara da kaina, ba na
Wato kamar zaman kai kenan.
Ina zaman kaina.
Akwai bambanci tsakanin zaman kai da kuma dogaro Zaman kai shine mutum ya abin da ya ga dama ba tare da wani ya tsawatar masa ba.
Dogaro da kai.
Shi kuma dogaro da kai To za mu so mu ji shi dogaro da kai, idan aka ce matashi wani ya dogara da kansa da sana'a kaza ko aiki kaza
Misunderstanding abubuwa.
ko aiki kaza ko wani abu da ya danganci rayuwa, mai hakan yake ne?
ko wani makamancin haka.
To dogaro da kai shi yake nuna kana da wani abu wanda ka riƙe, wanda za ka yi wa kanka, wanda ba tare da familinka ko iyayenka ko wani abokinka ko gwamnati ta ma ba.
Wato ba tare da ka ɗau nauyi ka jibga ma wani akan
ka ba wani ba. Idan sun ma fa ni'mal hamdu, idan kuma ba su ma ba, kai za ka iya rayuwanka.
Iya riƙe kanka kenan.
Za ka iya riƙe kanka, za ka iya wa kanka abin da ka ga dama, za ka iya sutura, za ka iya ka shi ka sha, ka biya kanka. In kai rashin lafiya, za ka iya ka ɗauki nauyin kanka, ko baka ɗauki nauyin kanka gaba ɗaya ba, at least dai za ka ɗauki kamar 50% a ciki.
Za ka rage nauyi.
Yauwa, za ka dai akwai dai ka zamto dai like kana independence din, amma dai still dai kana ƙarƙashin iyayenka ko kana ƙarƙashin kula wani, amma dai kana da wani abu wanda kake yi, wanda
Kana ƙarƙashin kulawar
Wato Kana tafiya tare da nunin manya na gaba da kai.
kake tallafawa kanka.
ba tare da tafiya cikin duhu ba, ba a san inda aka nufa ba.
Yauwa, kana dai yin abun Na haka yake.
Na to Malama Khadija, idan na fahimta, wato dole matashi in aka ce dogaro da kai ya kasance yana da wata sana'a ko wani ɗan aiki da yake yi wanda zai shigo masa da ɗan taro da kuma sisi.
Haka ne.
Wanda zai dan sai wato ainihin irin riguna nan na zamani.
Kuma taro da sisin na Malam Abdulaziz ba wai shi zai hana a ce wai ya fita daga ƙarƙashin kulawar ko tsawatarwar wani ba, idan na fahimci maganar bakon tamu.
Na'am.
Zai kasance yana tallafawa kan shi, amma kuma ana tsawatarwa in an ga yayi ba daidai ba za a
Yauwa, ba tare da ya taka wasu abubuwa ba, misali ya fita dokokin addini ko kuma al'ada tamu.
dokoki ba.
Ya zamto sana'an dai sana'a ce wanda aka yarda da ita, ba wani sana'a dai wanda idan ka yi ta ka taka hakkin addini ba. Wai yauwa, Za ka yi wata sana'a, kai kana ganin sana'a ce wanda kake yi saboda ka samu kuɗi ka dogaro da kanka.
Wato sana'o'in ma kala-kala ne.
Za ka yi kuma ka duba sana'an nan ta taka addinin Musulunci ko kuma ta taka al'adar ka ta Hausa Fulani. To kaga wannan ba za mu ce wata sana'a ba, tunda kana yin ta kana samun kuɗi, amma kuɗin kusan ba su da amfani. To kaga yauwa, ka fita daga harkar kula ta iyayenka.
Tunda ba ta hanyar
To Comrade Ahmad, duba da yanayin ko in ce wannan zamani na matasa, ga su nan mu muka fi ma kamar kowa yawa al'umma.
Gaskiya ne.
Shin me kake gani a wani ɓangare matasa suka fi rinjaye akan wannan sana'o'in da suke taka ɓangaren addini, ko a'a sana'o'in da sun tafi da addini da dokokin addini da kuma dokokin al'adu?
To alhamdulillah, baran ɗauki kowane ɓangare ba. Yawanci dai ana samun matsala sosai. Za ka samu wasu majority suna yin wani abu ne.
Wato
Asali ma rayuwar da muke ciki yanzu shine kowa kawai idan kai matashi ne, kawai burinka ya zai na yi kuɗi.
Ko ta wace hanya kenan.
Kawai dai matashi yawanci burin mu kawai mutum kawai yadda kawai zai yi ya samu kuɗi, kawai ya yi kuɗi. To kuwa a zamanin mu na yanzu ba shine abin da ya kamata ba. Abu ne da ya kamata a ce kai matashi ne kai tunani, kai wa kanka faɗa.
Na'am. To amma comrade, idan muka duba yanayi na shi kuɗi, yanzu muna cikin wata rayuwa ne, Malama
No.
Rayuwa
Khadija, da duk abin da za ka yi kusan sai da kuɗi.
Gaskiya ne.
A shi tunanin samun kuɗin, kana ganin babu wata matsala a tare da shi, sai dai yadda za a yi a mayar da tunanin gaskiya.
Za a samo su ne za su shigo.
Yawwa, shine akwai tangarɗa a ciki.
Tunanin samun kuɗi ba wai bai da kyau ba, yana da kyau, amma in kai tunani ina son na samu kuɗi, sai kai tunani wani hanya zan bi in samu kuɗin nan su zamto halal, su zamto kuɗin nan ta hanya mai kyau na same su.
Haka. To kai tsaye za mu so mu ji, comrade, a matsayinka na matashi wanda kuma a yanzu haka akwai dubun dubatar cincirin dan tarin matasa a gaban akwatunan talabijin ɗinsu suna kallon mu.
Ƙwarai da gaske, domin
Za mu so mu ji, shin a matsayinka na matashi yau idan ka tashi, Misali a ce ka gama digiri ɗinka ko wani abu makamanci haka na karatu, sai kasance kafin ka samu wani aiki na gwamnati, wanda shine mafi akasarin matasa suka fi raja'a da nema.
Gaskiya.
Me kake ganin misali matasa ya kamata a ce sun tashi da shi na sana'o'i, duba da cewa kusan a yanzu halin da ake ciki ƙananan sana'o'i sun samu wato ainihin raini ko kuma bari daga wajen matasa, ko an watsar da su ma gaba ɗaya.
Raini ko ma a ce an ma watsar da su, al'umma sun watsar da su. Wani sai ya ga gani da kwalin digiri ina, Malam Abdulaziz, ba zai yiwu in sai da biredi ko kuma in hau wani a caɓa ina yi ba zai yiwu ba.
Ba zan sai da biredi ba akan tebur. Ko a daidaita sahu da sauransu ko wani abu makamanci haka.
Da sahu a raina.
Ya abun yake, comrade?
To tabbas abin da ke sa muke samun matsaloli mu matasa, na ɗaya akwai raina sana'a. Yanzu za a ce misali musamman wanda suke fitan ƙasan waje, ka fitar da kai ka je ka yi karatu, ko kuma gwamnati ta ɗauki nauyin ka, ka je ka yi karatu ka dawo.
Ko iyayenka ko wata ƙungiya ko wani kuma dai ta wace
Kai dai ka fita dai ka yi karatu, sai ka riƙe girman kai, ai ni na je na yi karatu, kuma a ƙasan waje na je na yi karatu.
kuma ma ƙasar waje, wata ƙasa
Sai ka riƙe wannan girman kan.
Kenan su 'yan ƙasar wajen ma in na fuskanta daban su.
Nasu daban ne.
Yawwa.
Yawwa, dole ƙalubale ne a gare su.
Nasu matsaloli A haɗa kai, Malam Abdulaziz, tun da duk tare matasan gida.
To kaga idan ka dawo, misali mai gidanku yana da wani tallafi wanda zai iya ma, maybe karfinsa bai fi ya saya ma keken ɗinki ba, ko kuma ya saya ma keke napep, ko ya saka harkar noma, ko wani harkar ka shiga, maybe yana da shago ko wani abu, ko zai iya hana ka da wani abu To sai kai kuma ka riƙe nan girman kai, ai ni na fi ƙarfin wannan sana'a.
Ka taya shi siye da siyarwa a wannan shagon. Tunda ina da digiri a hannu.
Yawwa, ina da digiri, kuma digirin ba a kasan waje ne.
Yawwa, da kwali na in shiga.
Gona, ko kuma na shiga wato ainihin harkar shago, ko ma na tuka a daidaita sahu.
Yanzu Malam Abdulaziz, ka ji an koma gida sai a ɗauki fatanya.
Babu damuwa, Malama Khadija, an dai zaki taya.
To kaga nan babban kuskure ne wanda muke yi. Ka ce kai ka fi ƙarfin wannan aikin, kuma kuɗin da kake samu wannan aikin ba za ka iya raising ɗinsu ba.
To kuma Idan muka dawo daga ƙasar waje muka hau jirgi muka koma can gida Najeriya, akwai waɗanda suka karatu a jami'o'in cikin gida.
Ba yadda za ka same su. Dole sai an baka su.
Wasu sun yi karatu a manya-manyan jami'o'i irin su BUK, irin su jami'a ta Ibadan, irin su ABU Zaria, irin su Alƙalam da dai ga sunan makarantu da dama.
ABU Zaria da dai makamantansu.
Wasu su ma shin akwai irin wannan matsalolin ko a'a iya waɗanda suka yi karatu a waje ne ya shafa?
Suka fita ƙasar waje ne.
Domin fa suna kallon ka, kai da su ne.
Gaskiya akwai matsala.
A filin jirgin sama.
Akwai matsala gaba ɗaya.
Wato su ma na gidan akwai irin nasu damuwa.
Gaskiya akwai matsala. Irin rayin da muke da shi, still su ma suna da rayi. Kaga mutum ya gama karatu ya ce to ai ni, musamman ma a arewa, ba wa inda suka raina sana'a sosai, musamman mu arewa.
Matasan arewa kenan.
Matasan arewa mu muka raina sana'a. Kaga mutum ya gama karatu sai ce I'm a degree holder, yana proud.
Shi
Na yadda kana proud ka samu ilimin, amma me kake sina nawa in banda gwamnati wata ma komai ba, iyayenka ba su ma komai ba, me kake yi? Babu.
Sau da yawa, comrade, akan ɗora laifin a hannun gwamnati, wanda kuma za ka iya samu wato ainihin gwamnatin jiha a jihohi manya-manya kamar jihar Kano akwai mutum kusan miliyan 17. Wasu ma suna maganan 20.
Yawa, duba da yawan mu ma, ko da gwamnatin za ta ba da aiki, mun rinjayi gwamnatin yawa.
Zai yi ba.
To wasu suna ɗora laifin gabaki ɗaya kan gwamnati, kuma kowa so yake ya ɗau kafa ɗaya ya ɗora a ɗaya, yana karkaɗawa, ya cire biro yana rubutu, duk wata albashi ya shigo masa.
A ɗaya. Kawai ya riƙa ƙara zirka. Haka ne.
Kana ganin wannan ma wani tunani ne wanda yake taka rawar gani wajen janyewar matasan da barin aikin yi?
Eh, gaskiya wannan ma yana daga cikin abubuwan da yake faruwa. Ga yawancin matasa ana depending ne akan gwamnati. Kullum muna magana da ƙungiyoyin matasa, mu daina depending akan gwamnati. Akwai hanyoyi da dama mu za mu tallafa wa kanmu. Ba wai mun ce gwamnati ba ta da laifi ba, ita ma tana da nata laifin.
Wato akwai nasu su.
Mu ma muna da namu laifin.
Kowa da kamar san shi kenan.
Yawa, kowa da nashi kason a ciki. Mu muna da namu, su suna da nasu. Ba za ka ce ka gama karatu lalle lalle sai ka jira gwamnati. Yanzu abin da yake faruwa a Najeriya, za ga da wuya dan talaka ka gama karatu kawai gwamnati ta ɗauki aiki ta baka da ni kafa. To tun da ka fahimci haka, yawa,
Alfarma ke ta baibaye ayyukan yin ma gaba.
Alfarma ta fi yawa a cikin gwamnati.
To ita wannan alfarma tana ɗaukar cancanta ko kuwa a kawai tunda ina da wani nawa a wurin shi kenan a yi a ɗauka a Ka san akwai wani cancanta.
Kin san an ce mai uwa a gindin murhu fa baya rasa, baya cin tuwonsa gaya. Miyan ma ina sai ta mai yawa.
To in dai cancanta, ba zan ce zan zagi yaran masu kuɗi ba.
Ai kuwa.
To alal hakika mu ana mu binciken da yadda muke da kuma yadda muke ganin mu'amala da yaran talakawa, wallahi suna da ilimi sosai. Duk wani qualification da kaga dan talaka ya yi raising na shi na da shi, wallahi deserve it. Ya sha wahala, ya yi karatu, ya same shi. To yaran masu kuɗi kuma za ka duba yawanci ana samun certificate da kuɗi.
In ka duba yawanci irin misali yadda nake ce yawwa ya
Shi kwaɗan talaka ma baya da kuɗin da zai je ya
Da zai ba ya hanya
je ya sai
ɗin
in
certificate din babu shi.
babu shi.
yayi yayi ne.
Kaga idan kuwa ka gan shi da certificate din, ka san lalle lalle ya sha wahala ya same shi.
Haka.
To kaga yawwa, kuma yana da nashi wani plan wanda yake so ya achieve, shi yasa lalle lalle sai ya zauna ya karatu.
An kwana ana karatu, an yi gwagwarmaya da sauransu. Haka.
To wancan kuma shi ma daman kawai burinsa ya samu certificate din kawai a san inda za a sa shi, kawai a gina shi ya tafi.
A sami inda za a
Haka, ƙila ma bai zauna yayi karatun ba, dama kawai certificate ɗin ake nema, takardar ake so, daga ta samu kawai shi kenan kurin ko su ɗan
ɗan aka samu ake so ya samu.
Shikenan ana da wani babba a gwamnati kawai daman takarda kawai kamar ID card ce, kawai a baka dama ka shiga waje.
kan mage. Na'am.
To ni kau ban da tsanin fashin bakon nan ba, Malam Abdulaziz ya faɗi daidai wata ɓangare da ya ci hankali na, inda a farkon maganar shi ya ce wannan mafi akasari ya faruwa a matasan arewa, muna da matsala. To dangane da kallon Najeriya abu guda ce kuma muna da yawa, akwai ɓangaren kudu za a ce bayan arewaci.
Gaskiya.
Haka.
Su kuɗin ba sa fuskantar irin wannan babban matsala kamar yadda 'yan arewa suke fuskanta ne?
Ƙwarai kuwa.
Suna fuskanta, ba wai ba su fuskanta ba, amma in kana ganin social media sosai ko kana ganin misali, ka san yawancin abin da kake duba, ka san fim tana tura sako, ko za ga fim nasu ko fim nasu idan suna yi za su nuna ma wani yana da digiri kuma yana wani aiki wanda mu muke raina shi, maybe yana mai gadi kuma yana raising kuɗi misali 30,000 a wata, 20,000.
Drama, eh, ƙwarai kuwa, yana ɗaya daga cikin hanyoyi na saƙo.
Kuma in ka bincika, in kana duba social media, kana samu yanzu ai rayuwa ce ta social media, duk wacce abin da yake faruwa, yawwa yawwa, duk wasu abubuwa da yake faruwa za ka gan su maudu'in a ciki, kuma ana tattaunawa.
Na'am. Wato kafafen sadarwa na zamani sun zagaye ko ina da ina. Na'am.
Ba wai kawai za mu ɗauka mu ce arewa kawai take da matsala, amma mu 'yan arewa ne.
To kuma akwai wani abu guda da yake akwai. Bari ni inda tsinin fashinka, tunda malama Khadija ba ta tsinin fashinka ba.
To
A wannan matsaloli da suke faruwa, mu ɗan koma baya ko kuma mu yi waiwaye wanda ake cewa To a baya ka yi maganar cewa matasan sun raina sana'o'in.
A dan tafiya.
Shin akwai wasu dalilai da ya sa matasan na yanzu, duba da cewa a da da can kamar yadda muke jin labari ba haka abin yake ba.
gaskiya ne.
Matasa na da ba su fiye raina ƙananan sana'o'i ba, sai dai ma su raine ta.
Sana'o'i ba, kamar ma da su suke ta da shi.
In suka raine ta a hankali a hankali, wata rana sai ka ga ta girma.
Hankali hankali ta girma.
Tun mutum yana siyo buhu ɗaya na masara, ɗaya na dawa, wata rana sai ka ga ya sauke tirela guda. Tun mutum yana sai da mai na bumburutu, wata rana sai ka ga yana da gidan mai.
Ƙwarai da gaske. Sai ga shi yake da gidan mai ɗin.
Tun mutum yana sai da biredi a kan tebur, wata rana sai ka ga yana da wato ainihin gidan biredi ko gidajen biredi.
Ƙwarai da gaske.
Wannan abu ne wanda ya faru da yawa, muna da tarihi, in muka ce za mu ina ganin za mu kwana a nan.
Muna tarihin masu kuɗin mu, a'a za ka a kwana.
To wannan yana daga ciki. Kuma da halin da ake ciki na yanzu, matasa sun zama 'yan zamani, ko in ce zamani ya riga ya zo, gayu ake da sauransu.
Ya zo.
Shin akwai wasu dalilai da suke sawa matasan ke gudun haka?
Kuma gashi abun wannan ɗin Malam Abdulaziz, zamanin ya zo da gayu na kashin kuɗin, kuma gayu sun ƙi su tashi su nemi kuɗi, ba kuɗin.
Kuma gashi ba kuɗin saboda su raina sana'a. Kuma da abin yake.
To alal hakika nan akwai laifi guda biyu a tattare a wannan maudu'in naku.
Na'am.
Na ɗaya, za mu ba wa iyaye laifi.
Su ma sun shigo ciki kenan.
Suna da nasu laifin.
Na'am.
Me yasa nace suna da nasu laifin? Za ga ɗanka ya tashi, ka san baka da ƙarfi. Me ya kamata ka yi? Tun kamun ya tashi ya fara wayewa, ya fara sanin nauyi kansa, ya fara sanin wasu abubuwan da za su ɗaura kansa. Me ya kamata ka yi? Ka ɗauke shi ka kai shi wani waje wanda zai raising wani abu.
Na'am.
Idan ya tashi sai ya zamto kawai ya tashi da wannan abu. Misali irin yawa irin tailoring, ka kai shi wajen inda ake ɗinki, zai iya tashi da shi.
Kamar waɗanne gurare kenan? Wato a kai shi wajen da zai koyi sana'o'in hannu.
Ya so koyi sana'a
Yawwa, sana'a ta hannu.
Aha.
Yana zuwan karatu kuma kana monitoring nashi, kana sa masa ido yana zuwa wajen aikinsa.
Wato an ɗauke masa hankali da yin wani shashanci, surutu, yawon
Yawwa, ya zo
da wani yawo da wani
banza, yawon bola.
yawwa, instead of a zauna cikin anguwa ana shafta ko ana zuwan wasanni da wasu abubuwa, sai ka tura shi wajen sana'o'i.
shiririta dai na zamani.
To kuma ina ganin mu ma za mu ɗan tura gaban mu je hutu na rabin lokaci, kana sai mu dawo ɗora akan inda muka tsaya.
Haihuwa don masu kallon mu su huta kuma su ɗan kwakkora ruwa kafin su da su ji ƙarashin mai bakon namu ya zo mana da shi.
Haka. Na'am. To jama'a masu kallon mu, za mu je hutu, kana mu dawo mu ɗora akan inda muka tsaya.
To
Kada dai ku nisa daga akwatunan talabijin ɗinku.
domin abin da kamarar ya zo mana da shi na ga babban magana ce.
Haka.
To masu kallon mu a shakata da wannan.
Matasa, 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 iye.
Mun kece raini, mun zarce gasa a bari bata ba. Mu muke noma gyaɗa tun a baya, salsala ta azurta ƙasa babu zamba. Mu muke noman riɗi da kaɗa, audugar tufafi ba wai alfahar ba. Samari nahiyar arewa, ina kira zaman banza bai kyau da mu ba. Samari ina kiran samari, zaman banza ba fa'ida ba. Tun kafin zauko da turawa muna da sana'a da karatu ba ƙahar ba. Muna da karatunmu na allo, muna da rubutu na ajami ba fahar ba.
To jama'a, barkanmu da dawowa, sannunku da ci gaba da kasancewa da tashar New Africa TV Hausa a cikin shirinmu na Hantsi Leƙa Gidan A inda muke tattaunawa akan wato ainihin babu maraya Jama'a masu kallon mu, ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin jin irin abubuwan da bakon namu ya kwararo da kuma ɗimbin tarin himilin tambayoyi da Malama Khadija ta tanada domin ku masu kallon mu.
Leƙa Gidan Kowa. sai rago. yake kan ma kwararowa. Kallon.
Domin shirin da yana zuwa ne ba don komai ba sai don saboda faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Kuma nishaɗantarwa. To masu kallo, ku ci gaba da bibiyan mu da kuma sauraron abin da babban bakon namu ya zo mana da shi, Comrade Ahmad.
Izuwa gare ku ku masu kallo. Kamar ta Ahmad Bashir Modibo, ka kwararo akan batutuwa da dama, sai kuma muka tafi hutu na rabin lokaci, gashi Allah ya da mu.
Na'am.
A za mu so mu ci gaba da jin wasu dalilai ne suke sanya su 'yan uwa matasa, musamman maza, tunda har yanzu ba mu gangara kan 'yan uwa mata ba. Wasu dalilai ne
Kuma ni ka gani nan na buɗe kunnuwa, so nake kawai in ji aljuna.
Aike da su tunda suna kallon ki yanzu.
A ya za ka haɗa ni da su, Malam Abdulaziz?
Eh to kuma haka ne, amma dai su za su yi alƙalanci.
Eh, za su yi mana alƙalanci.
Za mu so mu ji, comrade, a shin akwai wasu abubuwa da suke sanya matasan su janye jikinsu da gudun ƙananan sana'o'i wanda da su ake raina, kamar yadda karin magana ta Hausa suke cewa da rarrafe yaro kan tashi, kuma aka ce wai daga ƙasa ne ake tafiya sama.
Sama.
Gaskiya ne.
To za mu so mu ci gaba da ji. Ka fara magana akan cewa wato wasu suna gudun ƙananan sana'o'in ne saboda dalilai kaza da kaza. Za mu so mu ci gaba da jin waɗannan dalilai da ka fara.
To a cikin wannan dalilai, kamar yadda na gama, na da akwai raina sana'a. Na biyu kuma zamani ce ta ƙarya. Ƙarya ta yi yawa a cikin zamanin mu.
Na'am. To kafin nan akwai abin da ka fara magana akan kai yaro ko kuma wato ainihin kuskure da iyaye ke yi tun a karan farko na barin yaro a gida ba tare da an nuna masa hanyar da zai iya dogara da kansa ko yaya take ba.
Yawwa, ya
Na ɗaukar yaro a kai shi wajen koyon sana'a. Za mu so ka karasa wannan sai mu tsallaka abin da za ka yi magana na biyu.
To kaga na farko, kamar yadda na gaya ma, iyaye suna da kaso a ciki.
Haka.
Za ga wasu iyayen kawai sun yi believing ne kawai yaro ya karatu, idan ya gama karatu ya samu aiki. Kawai suna iya ƙoƙarin su ga yadda za su kammala yaro ya gama karatunsa gaba ɗaya. Kuma alhali kuma yanzu zamani, kamar yadda na gaya ma, gwamnati akwai matsala a cikin gwamnati sosai. In baka da ni babba a cikin gwamnati, ba za ka iya samu aiki ba. Ba wai ba a samu ba.
Kuma jama'ar sun yi yawan da gwamnati ba za ta iya.
Yawwa, ana samu Kuma mu mun yawa, mu 'yan Najeriya muna da yawa sosai.
Gida ɗaya za ka samu mutum 30.
Ko da gwamnatin za ta bayar ma iya wa kowa ba.
Yawwa. ba za ta ba mu gaba ɗaya ba. To kaga me ya kamata a ce tun fari abin da iyaye ya kamata su yi, sai su ɗauki step guda biyu. Za ka yi karatu, ba wai mun ce kar a yi karatu ba, za a yi karatun kuma za a yi sana'a.
Na'am, a haɗa biyu.
Yawwa, idan ka je karatu ka dawo, misali ka zo ka dan duba littattafan ka wasu abubuwa, ko kuma akwai kwanaki wanda ake warewa kake zuwa kake koyan sana'a. Kaga a duk lokacin da ka zo ka zamto yanzu misali ka kai irin shekaru 20, kaga ai ka fara mallaka hankalinka.
Sosai.
Kaga idan ka je kai karatu ka dawo, already ka saba zuwa wani waje kana iya sana'a. Kaga in ka dawo mai zaka yi? Kaga duk wani hankalinka ya zai kai raising money, ya zai ka je ka samu wani abu.
Ya za kuɗi su shigo.
Kana son waya, a zamanin mu kana son waya, kana son iPhone, ta yaya zaka samu?
Wato kai tsaye na fahimci a wani wata gaba da kai magana akai, Malama Khadija, akan cewa dole yana da kyau iyaye su koma baya su duba irin abin da aka manta na ɗaukar yaro a kai shi wajen koyar sana'a.
Tabbas. A kai shi wurin koyon sana'a.
Ina ganin, Malama Khadija, anya ko iyaye ba sa ganin yaran suna ɗan shan wahala na aikace aikace da ake sa sunan wajen koyar sana'a ne yasa soyayya Sai a ki ɗaukar yaro ɗin a kai shi can.
To ai soyayya ce, ba da shi zaka rayu ba, shi yasa gwara ka nuna mai daidai din kafin idanun shi su gano rashin daidai.
Wato irin abun nan da ake cewa ka so naka duniya ta ƙi shi.
Duniya ta ƙi shi, yawwa.
Wato kai masa gata ka hana shi koyi sana'a, daga baya sace agwagin unguwa ya siyar ya siyo wando ya saka.
A'a. To ya siyar ya Shi kenan, kaga inda ya wuce har kai sai an zaga.
Ka kai shi koyi sana'a.
Da kai maganar nan sai na tuna
Na'am.
yadda gidanmu yake. Idan kana yaro, ka tashi kana yaro baka fara karatu ba, za ga soyayyan da babanmu zai ma sosai. Muddin ka shiga karatu, za ga an fara tura ka gefe.
An kawai wasa.
Kana dawowa a sawatar da kai, ka je ka ɗauki littattafanka, ka je ka yi kaza, ka je sai ka ma fara tunani ni ba a sona.
Ko ba a Eh, ana wannan.
Da haka ni kaina nake tunani kamar ba a sona, sai da na fara girma sai na fara ganewa a sai fa gata akan.
Sai gane gata ne.
To kaga kar ya zamto kawai kai ka so ɗanka sosai. Ba wai mun ce iyaye su yaran su ba, ka so shi, amma kar ka bayyana masa kai sai
Kar su su.
Wato kar a sake shi sasakai.
ka nuna masa wani abu, ka tura shi kai sai Yawwa, ka tura shi wannan abu, ka nuna masa, kai ta tura shi. Kana nuna mar soyayyan, amma kar ka bayyana masa kai sai, saboda wannan soyayya yana lalata tarbiyyar mutane da dama.
Na'am, to Malama Khadija, tun ɗazu bakin ki.
Malam Abdulaziz ne ma fa na ji kuna da baki na sai motsi yake.
Eh, dama abin da zan ce kenan.
Kuma masu kallo ma fa sun tasa sun tsare. Na ji kuna ta ɓangaren sana'a, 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 wanda kusan gasan a wannan harshen namu idan muka ce sai ya fi kama alakantawa da maza kuke ta magana. To a ɓangaren mata gani kuke me hakan ya shafa? Akwai su ma raina sana'ar da kin koyan sana'ar da dai abubuwa makamantan wa'annan?
Gaskiya akwai mata a zamaninmu na yanzu. Duk wani abin da kaga maza suna yi suna da illa wajen, to mata ma suna da nasu kaso, saboda yanzu zamani ne tafiya ake haka, kusan tafiya da ake. Matasan in zaka duba yawanci mata ne da mazan.
Tun da dama aka ce matasa biyu ake nufi. Da matan da kuma maza.
Yawa, tafiya ne gaba da ake.
Haka ne.
Akwai raina sana'o'i ta ɓangaren mata da maza. Abin da ke duba, kaga wannan zamanin da nake ma, zamani ta ƙarya ta soyayya. Za ga misali yanzu ina son yarinya, to ba zan yi aikin keke napep ba saboda ita.
Kar ta ganka kana a daidaita sahu.
Kar ta gani, saboda kamar is like na disgracing kaina, na saukar da level ɗina.
Wato ka saukar da ajinka a ƙasa, an tattaka shi.
To ba ma haka ba. Ni Comrade Ahmad, sai nake ganin wannan babu laifin iyaye a cikin shigul.
Ko kuma ina sai da biredi a hanya.
Ka san su ma iyayen yau ne, watakila wala Allah yarinya ma wani mai sai da biredin ya zo yana santa. Tana son shi, ta nuna mai soyayya, suna soyayya, sai kuma wani ya zo yana dan sana'a shi, yana zuwa ofis. Kana ganin ba a samu, sai uba ya ce ba zai ba wa 'yar shi wancan ba. Duba da cewa shi ba zai iya riƙe ta ba, abin da zai ma kai ƙarshe kenan ga wanda yake da hali. Ba ka ganin da laifin iyayen ba laifin 'yan mata ba ne?
Gaskiya wannan babban kuskure ne. In ka duba yawanci sai ka ji ko kana ganin fina-finai, irin abin da ake nuna mana, isharan da ake nuna mana, sai a nuna ma irin misali ni ba zan aurar da yata ba ga talaka.
Eh, ko kuma wanda da yake da sana'a da zai iya riƙe ta.
Yawwa, yana da ɗan sana'an hannu daidai dai, baran aurar da shi Lallai sai wanda yake da kuɗi.
wanda ba za ta wahala ba. Misali akwai abin da za a ci kuma za a iya biyan 'yan bukatu waɗanda ba a yi can sama ba misali.
Ya biya ta.
Gaskiya wannan babban kuskure ne, sai ce lallai sai wanda yake da kuɗi. To lallai sai wanda yake da kuɗi. Za ga wani mai kuɗin ne yana da kuɗi, kawai soyayya ce yake nuna miki saboda ya aure ki.
Ai ta soyayya kamar tsuntsaye.
Yawa, ai ta soyayya yawanci zaka duba ana samun matsaloli kawai ana soyayya kamun aure, ana shigan ana auren kai zaga
Kamar tattabara da Ko kuma sai ka ce Romeo yake da Juliet ko
To ni kawo Malam Abdulaziz, a wannan gabar sai muke ganin kuma a ta wata fuskar idan da laifin iyaye kuma da gaskiyarsu. Don wata sa'in ka san akan yi wannan kalmar ta Bahaushe, ka sai da akuya da tana ci maka dusa.
Danga haka.
Sai ka ba da yarinya ka kai ka da kai mai gata, kana ganin yau da gobe ai zai tashi, idan ya roƙi kan shi ma wata ran wani zai zama. Sai ka ga ya banzatan maka da ya wulaƙanta ta, in ya bai samu ba, ba zai damu da ya zan yi in nemo ba.
To Malama Khadija, Ni kuma yana kalubalanta ki ana Shi wannan mai sai da biredin misali, in har an tabbatar da cewa abin da za ta ci ya mata sutura, ya ɗauɗa niyyarta na asibiti ko wani abu makamancin haka, zai iya riƙe ta.
Sai dai ta riƙa dawowa gida. To.
In an bashi ina ganin ba laifi ba.
Ba laifi.
Ni ma ban goyi baya a ba wanda bai zai iya riƙewa ba.
To.
Amma akwai wani abu guda ɗaya, kamar yadda shi Malam Ahmad ya faɗa, za mu so ka sake buɗawa yanzu haka.
Na'am.
Shin Malam Ahmad, da wannan sai da biredin da zan zo in kasa ina yi misali akan tebur, da kuma misali kamar yar trader da zan buɗe ina siyo kaya a babbar kasuwa ina siyarwa ɗaiɗai, da kuma kayan hatsi da zan siyo, dawa, masara, maiwa, gero, alkama, ina siyarwa, da kuma irin su tuka keke napep, ko kuma na buɗe wajen gyaran takalmi, wato irin su shina ɗin nan da ake cewa gyarawa da kuma wato wankewa, na gyara wajen na yi shi sosai yadda zai yi kyau.
Kana ɗan kasawa. Shina da gyara.
Ko a'a na buɗe wajen sai da fura.
To ai yanzu Malam Abdulaziz, baka ji ka ce ka gyara ka abu ba.
Abubuwan dai suna da yawa.
To yanzu su kansu in za a yi sana'a wani wulakanci ake yin ta. Akwai wani abu da za a yi a ƙawata sana'a.
Misali Malama Khadija, shi kansa biredin nan in ka ɗauke shi ka sunkuma shi a cikin gilas. Ina ganin
Yawwa, ka ɗan sa mai lantarkin nan da ake ta bakin hanya sai ya burge mutane.
Yauwa, tunda ai zamani, mu 'yan zamani ne. Sai ai abin da ɗan zamani zai gani ya burge shi.
Yawwa, da ɗan zamanin su. Wala Allah ni zan siyo biredin nan haka yake, ba wani iri ɗaya muka siyo biredin nan, ka zo ka kasa shi akan teburi.
Haka.
Na sa gilas na ɗan kunna mai lantarki, sai abin ya burge mutane a zo siyan nawa.
Ko kuma a'a nama ne ma za ka ɗan saka shi a cikin glass ɗin.
Eh,
A'a ni ba zan yi sana'a sai da nama ba ko wani abu.
ƙwarai da gaske.
Comrade, za mu so ka ƙara bayani akan matsalar da su samarin suke fuskanta na gudun kada 'yan mata su gansu akan wannan sana'ar da suke ƙarama.
Sana'ar tasu har su guje su.
Shin shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yake taka rawa ya sa samarin da suka tsere wannan sana'o'in ƙanana?
To ina ga wannan yana daga cikin kashi 50 a cikin lamarin.
Wato shi yake da rabi ma gabaki ɗaya.
Yana da rabi sosai ma, ni zan bashi 50%.
Saboda su samarin idanuwansu suna kan 'yan mata. To ya aka haka ta kasance a wannan zamanin, Malama Khadija?
Yauwa.
Kaga an yi juyi kenan.
To zamaninmu ne, kamar yadda na gama a baya, zamanin shi ta ƙarya.
Eh, zamanin soyayya da ƙarya, kowa ya zama majanunin Laila.
Ƙarya ce ta yi yawa a ciki. Ƙarya ce ta yi yawa a ciki.
Kowa soyayya.
Idan na ce ma ƙarya ta yi yawa, yanzu misali za ka iya yar talaka ce, sai makaranta ta haɗa ki da wata yar mai kuɗi, kuma maybe saurayinta wani yana da wani sana'ar hannu ko kuma babanta mai kuɗi ne, sai ya zamto suna soyayya haka, sai ga saurayinta yana riƙe iPhone.
Na'am. Haka.
Kaga yanzu zamani ce ta ƙarya ta riƙe manyan wayoyi.
Eh, irin manyan wayoyi
Haka ne.
Yauwa, yana riƙe da irin iPhone, a kwana tashi ya zo ya saya wa yarinyan ko kuma ya zo ya bata ko kuma iyayenta aka bata.
iPhone da sauransu. Ita ma wacce sai ta ƙwallafa rai.
Yauwa, yauwa, kai kuma kana zuwa, ita kuma irin suna mu'amala da ƙawarta, sai take bata labari ai yanzu iPhone take rikewa, musamman yanzu portrait lokaci ne ta hoto.
To kaga Malam Ahmad, a nan ma ɓangaren matan barin ƙarasu. Kwasan ni na fi ra'ayi saboda na ga masu kallon mu suna ta mun nuni da yatsa irin ban taɓo su.
Ok, akan na'am.
Gaskiya.
Cewa ita macen ita ma hakan rashin kama sana'a ne. Akwai macen da tana sana'a kamar yanzu duba da yadda kwalliya take ci a zamanance. Sai ka ji mace ta yi kwalliyar 300,000, 500,000.
Haka. Irin kwalliyar nan da ake kamar ya tsara, a yi ta goge
Kwalliya dai a zizara, yauwa,
Makeup
fenti, a yi ta
a fenta
ba?
shafa gashi nan dai.
fuska, sai ka ga an yi kwalliya ta 500,000 ma ana yi.
Makeup.
Na'am, ga irin su kek ɗin nan da ake, alawan madara, gudi-gudi,
Yauwa, yauwa, ga kek ga kuma ƙunshi, duk abu ne da mata kowace yanzu ta fito gari so take.
siyashin Madina,
Kayan nan a kasa su haja ce ana yi yanzu a media, duk inda ka shiga WhatsApp ne, Instagram, za ka ga wannan ta kasa jaka wataƙila ma 2,000 ta sai tana sai da ita 5,000. Kana ganin ba da rashin haka ba, in kina irin wannan sana'a ba waya ba har abin da ya fi ƙarfin waya za
Gaskiya.
irin su gullisuwa, iloka.
ki iya siya.
Ai ba ma iya waya ba.
In za a ce a yi shi a sa shi a ɗan
Kaga ka kawo inda dai aka ce ɓangaren raina sana'a, an ƙara dawowa ɓangaren mata.
Su ma matan kenan akwai nasu a ciki.
Ita ma yanzu mace za ta ga ta yi boko da kwali ba ko ba ka Malam Ahmad,
Gaskiya ne.
Haka.
ta zauna tana wani ƙuƙƙulla gulisuwa, gani take ma aikin banza ne.
Wanda kuma ita tana ma cikin gida,
Gaskiya ne.
Tana cikin ba zai shigo ya ganta ba ma yauwa.
saurayin nata ma ba zai shigo ya ganta ba. Ba shi kamar shi ba in ya kasa burodi in ta gani cewa ya shige ƙarƙashin tebur ɗin kar ta gan shi.
Wala Allah za ta gama yau.
Akwai wannan kenan a ciki.
Gaskiya, gaskiya wannan shi ma matan suna da laifi kuma iyayen ma suna da laifi.
Akwai wannan.
Na'am.
Me ya kamata ki yi tun da yanzu an gane zamani ce ta ƙarya ya yawa a ciki? Me yasa ke abun na babarta da kike gida, me yasa ba ki bata ishara ba, ba ki mata ishara ba? Ko baki da abun nan misali ƙarfi ko iyayen ba su da ƙarfi, at least dai akwai dai yadda za a yi razumi.
Na'am. Wato da rarrafe yaro kan tashi ko da kaɗan ne a fara.
Yawwa, akwai yanzu zan baka wani misali, akwai wani ya
Malam Ahmad, ba ka ganin iyayen wasu sai su riƙa duban wannan abin kamar aikin banza ne, irin kina karatu dan me zaki ce zaki ji ki wani koyi ƙunshi ga karatunki. Wasu iyayen kamar su suke discouraging yauwa wannan ƴaƴan nasu, ce musu irin wannan aikin abin da ya fi cancanta ki karatunki.
Irin fulawan nan da ake da sauransu yaran nasu.
Ba ka ganin da laifin iyayen a cikin wannan abu?
Ai na gaya miki tun farko akwai laifin iyaye ciki, kuma babban kuskure ne a wajensu. Irin wannan abubuwa za ga su suke discouraging ɗinmu.
Na'am.
Su suke discouraging, su suke abin nan, su suke kashe mana abin nan gwiwa, su suke kashe mana jiki a ciki.
Su suke wato sa wa yaran sanyin gwiwa, suke kashe wa yara gwiwa. Kenan a comrade, su karan kansu ɓangaren matan, kamar yadda muka yi na maza, ya gyara namansa ya saka shi a ɗan gilas,
Zaga
Yauwa.
ya ɗan jawo ƙwai na lantarki ya saka a ciki, ya kuma sawo wani ɗan abun turaren wuta ya saka, ɗan ƙanshin nan yana ɗan tashi sama-sama.
Ya ɗan saka. Yauwa, ka ga nan ana magana yauwa yana ana magana akan ƙananun sana'ar da aka ƙawata.
gaskiya
Yawwa, sannan ya wanke jikinsa ya saka turare, gashi nan dai ba dukun dukun ba, kana ganin sa uwa ya an kama shi ya kwato da ƙyar.
Cinsa ya ɗan sanyo rigarsa. Yauwa. Ka ga yauwa da wannan ma sai ka ga mutum wai shi dole tsiya yake kirawa kanshi.
Yawwa, a ɓangaren matan, Malama Khadija, comrade, idan ta gyara gullisuwarta Ta saka ta 'yan leda.
A roba ta ila da yar sitikar ta.
Ta Yawwa, aka ɗan yi mata 'yar sitika, 'yar takardar nan ta ɗan liƙa a jiki, gullisuwa mai daɗi da sauransu, aka rubutu. Sai ta kai shagon anguwarsu, suka samu wato ainihin yarjejeniya, zai dinga siyar mata, ga kasonsa ga nata. Kana ganin shi ma irin wannan zai iya kama fita a ɓangaren mata?
Zai kawo mata mafita, amma ka san babban matsalan da ya sa mata suke shiga wannan matsalolin, har yake kawo majority mata suke lalacewa a kan yawancin samun rashin samun sana'a ko wasu wanda za su yi musu. To ni ana fahimtar rashin samun ƙungiyoyi wanda za su wayar wa mata ko matasa kai akan Saboda ba wanda zai gaya ma, kai kuma ba kai tunani ba, iyayenka ba su gaya ma ba, kuma ba wasu wanda za su gaya ma.
Akan irin wannan matsalolin. Wato kuma irin wannan shirye-shiryen da ake kenan suna da matuƙar amfani.
Gaskiya Yana da amfani sosai.
ga 'yan uwa matasa.
Ya kamata a ce akwai ƙungiyoyi wanda suke wayarwa matasa kai, maza da mata, akan riƙe sana'a.
Cewa su tashi su nemi na kansu.
To comrade, ina ganin ka kwararo sosai. Malama Khadija, tun da ake daga mana hannu.
Ko ni abin ya burge ni. Ai kuwa ga agogo na Cewa.
Ba mu san ya abin zai kasance ba. Kila sai dai mu nannaɗe tabarmar shirin, in ya so mako mai zuwa mu kuma shimfiɗa ta.
baje Musu ita ƙwarai da gaske.
Na'am.
To masu kallon mu, kun ji bayan da Comrade Ahmad ya zo mana da wannan shiri na cewa mu tashi matasa da nan da koma ina zan ce a faɗin duniya ko mu nemi na kanmu. Kuma ba wai raina sana'a ba, kawai kai duba da cewa da zaman banzan gwara sisi kwabo ta riƙa shigowa mutum.
Kamar yadda kuke cewa, ƙara aikin kishiya. Jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda wannan shiri ya kwararo kamar yadda Malama Khadija ta yi bayani, mun kuma ji irin abubuwan da ake samun matsala da su da kuma irin wasu hanyoyi
A fannin ma fa ni fa Malam Abdulaziz sai an dawo ina da maganganu.
da za a bi domin magancewa. To kai tsaye ina ganin bayan da muka iya za mu na ita barbar wannan shiri. To amma fa za mu sake shimfiɗa ta a mako mai zuwa in Allah ya so ya yarda domin karkarewa. A madadin wato ainihin ɗaukacin abokanan aiki waɗanda suka tsaya tsayin daka akan na'urori, har da waɗanda suka tsaya wajen ɗaukar hoto da kuma wajen sauti, sai kuma ni Abdulaziz Rabiu Jikan Liman da na jagoranci gabatarwa tare da 'yar uwa abokiyar aiki sai kuma bakon namu Comrade Ahmad Bashir Modibo.
Khadija Mustapha Hussein nake cewa ci gaba da kasance.
Muna fata alkhairi, sai mako mai zuwa in Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Bisalam.
Amma mai akwai da babu duka dangantaka ku daidai. Allah ike faɗa haka, ba ni na ke faɗa ba, da ni na ke faɗa haka da sai ku ƙaryata ni. Amma mai akwai da babu duka dangantaka ku daidai. Allah ike faɗa haka, ba ni na ke faɗa ba, da ni na ke faɗa haka da sai ku ƙaryata ni. Kai mai akwai ka gane, idan kai gida 30 cikin guda za ka je ka kwana, a ɗaki guda ka kan kwan, a kayan gado guda ɗaya. Haka nan wanda bai da komai gida guda za a iya yi kwana, a ɗaki guda ya kan kwan, a gefe guda ya kan kwan, a kayan karauni falle. To yan gari ya waye kanan daga danganta kan ku daidai. In ba ku ɗan misali, kai mai akwai ka gane, in kana takamar akwai ne, ba ka sanya hula 10 a kan ka kai ɗai, ai da an gano ka sai a ce na ya taɓu. Sai dai ka sa guda ɗai, haka nan wanda bai da komai shi ma isa guda ɗai, matuƙar in yana da hali. To ma idan ka duba ta nan da gangan ta ku daidai.